Sunana Hadiza, unguwarmu kuma filin Samji. Lokacin da abin nan ya faru, bayan isha'i. Na tashi zan yi sallah, sai Mubarak ya rugo ya zo ya ce mana ga can ana faɗa cikin unguwa. Sai na ce duk ina yara ka gansu? Sai ya ce man bai gansu ba. Sai na tashi na hita in nemo yaran gidanmu mu dawo gida mu mai da gida murhi. Ina hita sai na ga baban nasu ya taho, sai na ce mashi ka tattauro yaran? Sai ya ce man i, ga wasu nan dai na gani. Sai na ce to ka kirawo manyan, in suna cikin unguwa su tsaya inda suke, in ba su nan kuma kada su dawo. Aka kira wayar su, suka ce duk ba su nan. Na ce to ka ce ka su dawo. Ya ce to shikenan. Sai aka diba har mun rufe gida, sai aka ga ba a ga yaro ɗaya ba. Sai na ce ka bar ni in je in nemo shi. Sai ya ce a bari in hita in nemo shi. Ya hita ya diba bai gan shi ba. Sai na ce dan Allah ka taimaka ma in nemo shi, in ina cikin gidan nan ba zan samu natsuwa ba, baya nan. An ce ana faɗa, ba ka san iyaka inda faɗan zai tsaya ba. Sai ya ce to. Na hita neman Baba Ali, na diddiba cikin mutane ban gan shi ba. Sai na ƙara bin hanya na ƙara diba. Ina cikin diba shin ne wannan abu ya faru da ni. Suka fara faɗa. Amma sai da na hita ba su fara hitinan ba. Ina yin kilashin kan kwana da waɗannan 'yan aiki ma'aikata masu baƙaƙen kaya, sai na ce musu dan Allah ku yi haƙuri mu nemo 'ya'yanmu mu maida su cikin gida sannan ku fara aikin ku. Sai ya ce to ai 'yan ba ruwanmu ma sun yi yawa. Ina nan ina neman yaro ban dawo gida ba, sai na ji halbi ga ƙafa. Ni na yi tunanin duci suka sa suka jihe ni da shi, ashe halbi ne. Ina juya ina ma wani saurayi magana kuma, ku daina wannan jihe-jihen. Sai na ƙara jin jiha ga ƙuguna. Na yi tunanin jiha ce, ashe halbi ne. Sai da muka je asibiti, na je wajen mai diresin, ya ce ba zai iya man diresin ba, jini na ta zuba. Mu je asibiti. Sai da muka je asibiti sannan ya aka ce min ai gashi nan bullet ne. An hidda man guda ga ƙafa, guda biyu na cikin ƙuguna. Likita ya ce ba zai iya hidda na ƙugun ba sai ya ɗan kwana biyu, ya ɗan matso baya, sannan kada a taɓa min lakar baya. Aikin yana da yawa, idan aka ce a aiki cikin lokacin za a iya taɓa min lakar baya. Bullet na cikin ƙuguna guda biyu. Wayannan ma'aikata sun nemi nakasa ni gaskiya. Ba kuma ni kaɗai ba, sama mutanen da ba ruwansu da yawa sun zalunce mu, tunda ba a halbi cikin unguwa. Allah ka taƙaita mun wahala. To mu dai muna fatan wannan gwamnatin ta tsaida wannan hitinai, ta kuma yi bakin iyakar ƙoƙarinta. Gaskiya shine ƙorafinmu da kukanmu. Mu dai ba mu son hitina, ba mu son tashin hankali. A shigo har cikin unguwarmu a riƙa halbi da bindiga. Ba a taɓa shigowa cikin unguwarmu a ce ana halbin mutane da bindiga ba, ba a taɓa ba gaskiya. Yanzu gashi ni ina mace an tsugunar da ni da aure na, na hita neman ɗa. An halbe ni ga ƙafa, an halbe ni ga ƙugu. An tsugunar da ni. Abin bai man daɗi ba, kuma ba zan so a ce ya faru ga kowa ba, bare gare ni. Ubangiji Allah ka taƙaita min wahalar rayuwa.